Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kano kuma, eh shi. Ka tabbatar ko a mota ko a jirgi kar ka wuce 6 hours ba ka shigo Kano ba. Idan kuma na san ba zan zo ba, ita za ta zo da kanta. To fa, abin ya kai har ya kai haka? Ka tashi ka gani idan za ka samu flight yanzu, Allah ya tsare hanya. Duk yanda ake ciki zan kira ka a waya. Insha Allah tomorrow za ka gan ni na dawo. Ok, Allah ya tsare, amin. Aliya, ga mamaki ga kuma haushi, ta yaya Baffa zai ba wa wani Aliya ba tare da ya yi shawara ko ya sanar musu ba? Wannan shi ne abin da ya janyo 'yar hayaniya a gidan. Kowa ya fito da ƙudurinsa na tafiya da Aliya banda Dada da ta yi shiru, yayin da hakan ya ƙara rikita Inna Saude. Tana jidalin ba za ta bari Muktar ya tafi da Aliya ko'ina ba. Ga wani ya ɓullo, ko da ta yi nasarar hana Aliya tafiya ga su Yalwa nan da Karima. Ta san ɗaya za a ba wa, gaba ɗaya suna son haukatar da ita. Duk yadda Baffa ya so su fahimce shi, kowa ya liƙe kunnuwan shi baya buƙatar saurare. Sai da aka kai ruwa rana sannan suka tsaya suka saurare shi har suka fahimci abin da yake so su fahimta. Ko su da kansu sun san idan ba dole ba, ba abin da zai raba Baffa da mai sunan Dada. Ba abu ba ne mai sauƙi, sun kuma san irin amincin da ke tsakanin Abba Muktar da Baffa, da kuma yadda Baffa yake matuƙar ganin mutuncin Abba Muktar. Ba zai iya juya wa buƙatarsa da roƙon shi baya ba. Ko mene ne Baffa zai iya ba wa aminin shi idan har yana da shi. Sun sani tabbas Abba Muktar zai yi matuƙar kula da Mai Tsada, haka ma matar shi. Amma da ransu da lafiyarsu a matsayinsu na gwaggwanni kuma uwayen Aliya, ba za su bari a kai ta wani guri ba suna a raye. Kowa ya ƙi haƙura ya bar wa ɗan uwan shi. Ba wai ma maganar ɗaya ya bar wa ɗaya ba ne. Ba za ma su bari Abba Muktar ya tafi da Aliya ba. Duk yadda Baffa ya so su goya mishi baya sun ƙi, ga shi har lokacin da Abba Muktar ya ce masa zai zo ya kusa. Mama Karima ta dubi Baffa ta ce ga wata maslaha na nemo. Idan har ɗaya daga cikinmu ya haƙura ya janye daga ƙudurin shi na tafiya da Mai Tsada, to ni na amince Yaya Muktar ya tafi da ita. Wani kallo Mama Yalwa ta bi Mama Karima da shi yayin da Inna Saude ta ce alhamdulillah a cikin zuciyarta. Dafe kai Baffa ya yi domin Karima ba maslaha ta kawo ba face ƙarasa jagula al'amarin da ta yi. Munafikin murmushi Mama Karima ta yi domin ta san idan har sama da ƙasa za ta haɗe, ita ba za ta haƙura ta janye ƙudurinta na tafiya da Agla ba, kamar yadda ta yi imanin cewa Mama Yalwa ba za ta janye nata ƙudurin ba. Ba wanda zai janye ƙudurin shi tsakaninsu, shi ya sa ta ce hakan. Domin hakan ya kasance ɗabi'arsu tun suna yara. Tarayya a kan son abu ɗaya da kuma son mallakar shi, kuma duk yadda za a yi ɗaya ba zai bar wa ɗaya ba. Sai dai a bar abun a muhallin da yake kowa ya rasa. Duk da cewa Yalwa 'yarta ce, amma hakan ba zai sa idan suka ƙwallafa rai daga abu lokaci guda ta bar mata shi ba. Shiru Mama Yalwa ta yi, tabbas ko kwana Muktar zai yi ɗaya daga cikinsu ba zai janye ba, sai dai ya haƙura. Sannan ko ya haƙura ba wai hakan ne ƙarshe ba, domin ba wanda zai bar wa wani a tsakaninsu, sai dai kar a ba kowa. Da a bar Aliya a nan gidan da kuma unguwar, ko Dada ta ɗauke ta ta tafi da ita, ta gwammace Muktar ta bar garin, ya ɗauke ta ta bar garin baki ɗaya. Dama kuma shi ne fatan da kuma burinta, Aliya ta bar garin, ta bar Kabir da kuma dafinsa, ta samu wadataccen ilimi da kwanciyar hankali. Karima kenan, idan kin san wata ba ki san wata ba, ni fa 'yarki ce. Ta faɗi hakan a zuciyarta. Na janye ƙudurina na tafiya da mai sunan Dada. Na yarda, na amince Muktar ya tafi da Mai Tsada. Kamar saukar guduma ko na ce aradu, haka Mama Karima da Inna Saude suka ji saukar maganar Mama Yalwa. Haka ma Baffa da abin ya zo masa a bazata domin bai saka ran faruwar hakan ba. Wani abu ya tokare zuciyar Inna Saude kamar ta shaƙe wuyan Mama Yalwa. Da kallo Mama Karima ta bi yayar tata, ta kasa cewa komai domin Mama Yalwa ta yi mugun shammatar ta fiye da tsammani. Ko kaɗan ba ta kawo a ranta cewa hakan na iya faruwa ba. Aliya ba ta san abin da ke faruwa ba ita da su Salma domin suna ɗakinsu.
Yayin da su Mama Karima ke ɗakin Baffa tun safe ba su san me ke wakana a cikin gidan ba. Inna Saude ta ci gaba daga inda ta tsaya, ita wai har yanzu tana kan bakanta ba wanda ya isa ya tafi da mai tsada a cikin gidan nan. Dama ba ta a lissafin Baffa domin ba ta isa ta hana shi abin da ya yi niyya ba. Gargaɗi ya maka mata matuƙar ta ce hauka da rashin mutunci za ta yi mishi, to ta kwana da sanin takarda da biro na nan a ajiye. Da kallo ta bisa lokacin da ya yi maganar me yake nufi ko dai sakina zai yi. Abin da ya kama yawo a ranta kenan. Ga zuciyarta sai hauhawa take, tana ji tana gani za a ɗauke mata burinta a rushe mata mafarkinta. Haka Mama Karima na ji na gani Abba Muktar ya tafi da mai tsada ba yanda ta iya. Ta riga ta ci wa bakinta albasa. Inna Saude kuwa ta yi shiru ne domin igiyar aurenta ba don wani abu ba. Burinta da mafarkinta kan yi ya cika wani lokacin ko da a gaba ne, domin abin ba na gaggawa ba ne, amma sai dai idan har tana cikin gidan hakan zai faru. Ko ba komai har yanzu tana matuƙar son Baffa domin ba ta da kamarsa kuma ba ta fatan abin da zai raba su.
Mama Yalwa da Dada da addu'a suka bi Aliya da ita, Allah ya tsare ya kai su lafiya ya kuma ba Aliya juriyar zama a sabon wuri. Gurin da bata san kowa ba, haka ma Mama Karima. Mama Karima duk da cewar bata ji daɗin tafiyar ba, amma kuma alkhairi da farin ciki shine duk suke fata a rayuwar Aliya. Don haka ta yi mata addu'a sosai, sannan ta yi mata addu'a sosai. Musamman da Aliya ke hawaye lokacin da Baffa ke yi mata nasiha da kuma kukan Salmat. Za a raba ta da addanta, hakan shi ya ƙara karyar da zuciyar mutane. Salmat kuka, Ramlat kuka. Duk da cewar an ce musu Aliya ba za ta wuce wata ɗaya ba a can, amma sai da Abban Muktar ya yi wa Salmat alƙawari idan ya shigo Sokoto zai ɗauke ta ya kai ta gurin Aliya. Ta yi kwana biyu sannan ta haƙura. Tana ji tana gani Adda Aliya ta tafi ba tare da ita ba. Ta tafi ta bar ta, abin da ko a mafarki ba ta yi tsammanin faruwarsa ba. Duk son kuɗi irin na Saude yau ba ta bi ta kansu ba, amma kuma ta amsa ta ɓoye abinta domin ta san cewa da ta amsa da kar ta amsa sai an tafi da Aliya, don haka ba za ta yi asara biyu ba. Ko kuɗin abin hawa da take kashewa tana zuwa gidan su Kabir domin sake ƙulla wannan auren ba wasa ba ne. Maryama, shi kenan Umma ta tafi. Wayyo Allah, ina cikin farin ciki. Waye ya tafi? Waccan yarinyar mana Umma. Me ma take da suna? Sunan nata ne yake maƙale min. Aliya take kowa? Aliya? Wai da gaske kike? Allah kuwa, ina ta je? Oho mata, wannan bai shafe ni ba, ko ma ina za ta je ta je. Kuma fa ta bar garin ta tsira da rayuwarta. Da alama tana da sauran kwana a gaba, amma kuma ke ya aka yi kika sani? Umma kenan, kar ki manta fa ni ‘yarki ce kuma renonki ce. Haka ne Shalele. Congratulations to us. Allah Umma, ji nake tamkar an min kyautar aljanna. Yanzu Kabir ya zama nawa ni kaɗai. Ya zama mallakina kamar yadda yake a baya. Dama ita ce ta shiga gonar da ba tata ba. Kuma ba ta kamace ta ba don kawai tana taƙama da tsarin Ubangiji. Amma yanzu ba wata ‘yar iskar da za ta ƙara samun irin wannan damar domin Kabir nawa ne ni kaɗai. Duk wacce ta yi wannan gangancin kuwa, ba zan tsaya jiran aikin boka ko malam ba. Zan nakasar da rayuwarta ne. Kafin wata mai tsautsayin ta yi gangancin yin hakan, zan saka a yi mummunan aiki a kansa wanda ba macen da za ta burge shi har ya ji yana son ta a doron duniya. Sai Umma na, ina matuƙar son ki sosai, ni ma haka Shalele. Ki je ki yi shirin celebrating domin yau ranar farin ciki ce a gare mu. Haka ne Umma. After celebrating sai mu tattauna a warware asirin da aka yi mishi domin ina matuƙar buƙace da mijina. Kuma kin san ina son sa fiye da tsammanin ki. Na ji, za a warware, dama kuma lokacin warwarewarsa ya yi, amma idan na ji kina furta cewa kina son wancan mayaudarin, zafi nake ji a zuciyata. Da fa yanzu ba mu dage ba shi kenan ya miki kishiya ya gama da duk wani tunƙaho nawa.
Ina mai shawartar ki da ki rage son sa a zuciyarki domin hakan zai iya zama barazana ga rayuwarki wani lokacin. Duk yadda kike ganin namiji ki bar shi a yanda yake. Matuƙar son da kike masa ya rinjaya a zuciyarki, ba za ki iya taɓuka komi ba face ƙunsar baƙin ciki da takaici. Amma ai Umma, soyayyar da nake wa Kabir ba ta saka na kasa yi mishi abin da na ga dama ba, ko na mallake shi ba. Matan da son mazansu ke saka su ƙunsar baƙin ciki su ne waɗanda ba za su iya taɓuka komi ba domin ƙwatar wa kansu ‘yanci, wai su tsoron Allah. Allah ne zai yaye musu ƙaddararsu ce hakan. Ƙaddararsu ce hakan. Ni kuma na yi haƙuri, na yi hannun riga da su, don haka ba wani connecting tsakaninmu. Ki saka a ranki har abada ba zan ƙunshi baƙin ciki a kan soyayyar Kabir ba. Kamar yadda har abada ba zan rabu da shi ba domin shi ɗin mallakina ne ni kaɗai. Gidan Baffa. Gidan ya zama so silent kamar ba mutane a cikin shi, kowa na ɗakin shi kamar ba tsakiyar rana ba. Kowane mutum da abin da yake da damun zuciyarsa. Kamar ba ɗazun suka gama hayaniya ba. Wai fushi kike da ni Karima? Mama Yalwa ta faɗa tana duban Mama Karima. Shiru Mama Karima ta bata ce komi ba. Ni ban ga abin fushi ba. Ban ga abin fushi ko ɓata rai a wannan al'amarin ba Karima. Ke ce kika kawo shawarar kuma kika yanke hukuncinki. Kika kuma ba ni zaɓi, ni kawai na bi abin da kika ce ne. Na yanke hukuncin da nake ganin zai zama maslaha ga rayuwar Aliya. Ni ban ce miki ina fushi da ke ba, ko hukuncin da kika yanke, domin ni ce na ci wa bakina albasa tun farko. Kuma ba wai ina baƙin ciki da tafiyar Mai Tsada ba ne, domin Allah ya riga da ya ƙaddara hakan a rayuwarta. Ni ban isa na yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba. Na san cewa ba za ki yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba domin dukkaninmu farin ciki da kwanciyar hankali muke fata a rayuwar Agla. Kuma insha Allahu tafiyar nan ita ce alkhairi, shi ya sa Allah ya ƙaddara faruwarta ba tare da mun yi tsammani ba. Amma na ga tun lokacin da na furta cewar na janye ƙudurina na tafiya da Mai Tsada ba ki ƙara min magana ba, shi ya sa na ɗauka ko kina fushi da ni ne. Yanayi ne ya janyo hakan, kuma ma idan na ce na yi miki magana me zan ce? Yanzun da abin magana ya samu ba ga shi na yi ba. Haka ne, Allah dai ya kai su lafiya, amin ya Allah. Inna Saude ta ƙunshe kanta cikin ɗaki tana nemar wa kanta mafita domin tabbas ba za ta haƙura da ƙudurinta ba. Duk da cewa Aliya ba ta tare da ita, amma ba za ta karaya ba sai ta ƙulla wannan auren matuƙar iyayen Kabir ba su juya mata baya ba. Daman ta san duk wannan abun da su Karima ke yi a ɗazun wasan kwaikwayo ne, ita ce ake rainawa hankali ake son a mayar haka. Haka ana son a mayar da ita bugun 19 alhalin sun riga da sun shirya wannan tafiyar. Tabbas za ta ba su mamaki, za ta ɓullo musu ta wata hanyar. Da alama sun manta wace ce Saude. Matuƙar ta ƙwallafa rai ga abun, ikon Allah ne kaɗai zai hana ta cimma burinta. Ko sau nawa za su ruguza plan ɗinta, ba za ta gaji ba wurin sake shirya wani. Tunda har ta ɗau alwashin ɗaukar fansar tozarci da cin mutuncin da Maryama ta yi mata a asibiti da kuma ƙulle-ƙullen da suka yi. Ita da uwarta suka hana faruwar wannan auren. Suka kunyatar da ita a idon duniya, sai ta kunyatar da su ko ta halin ƙaƙa. Ba wai suna iƙirarin cewa sun fi ƙarfin kishiya ba, ko da kuwa duk abin da ta mallaka zai ƙare sai ta saka an yi wa Maryama kishiya. Idan har kuma aka nuna mata fin ƙarfi ga Aliya, to tabbas za ta nuna cikakken ikonta da Salamatu. Aliya. Abin ganinsa take kamar mafarki ko almara, wai yau ita ce ta bar gidansu za ta je wani gurin ta yi rayuwa ba tare da kowa nata ba. Ta tafi ta bar baffanta, Salamatu da dadarta. Har yanzu tana ganin fuskar baffanta da Salmat a cikin ƙwayar idanunta. Ko kaɗan ba ta fata ko tunanin tafiya ta bar su. Amma ga shi yau ta yi nisa da su sosai. Ta yi nisan da ba za su iya ganin ta ba. Ta tafi gurin da za ta ɗau dogon lokaci ba ta gan su ba. Ba ta san me ya sa ta ji sanyi a cikin zuciyarta a lokacin da suka fita daga cikin garin Sokoto ba. Ta ji kamar an ɗauke mata wani abu mai nauyi da aka ɗaura mata a saman zuciyarta. Tun farfaɗowarta a asibiti tana jin ta tsani garin na Sokoto baki ɗaya. Amma soyayyar mutanen da ke cikinta da addu'ar da take yawan yi ita take riƙe da ita tsawon waɗannan kwanakin. Ko kukan da ta yi a ɗazun da wanda take a yanzun a cikin zuciyarta ba wai na barin garinta da kuma mahaifarta ba ne, na barin ahali, ‘yan uwa da abokananta da ke ciki.
Duk yadda Abba Muktar yake jan ta da fira ta kasa tanka masa. Sai tafiya mota take suna wuce garuruwa da dajijjika ba tare da ta san garin da suka nufa ba. Gidan Abban Khalil. Wai Abban Khalil me yake damun ka ne? Tun jiya da ka dawo na rasa gane ma kanka. Babu komai Umman Khalila. Ta yaya za ka ce min ba komai alhalin na ga komai a cikin idanuwanka? Tun jiya na fahimci akwai wani abu, ga shi yau ka zauna a gida ko fita kasuwa ka kasa yi. Na fa san ka sosai Abban Khalil, idan kana cikin damuwa ko ba ka faɗa min ba ina fahimtar hakan. Idan har ba ka yi sharing ɗin matsalarka da ni ba da wa za ka yi mijina? Ko kaɗan ba na buƙatar ganinka a cikin wannan yanayin da kake ciki a yanzun. Don Allah ina mai roƙonka ka sanar da ni damuwarka ko hankalina zai kwanta. Shirin nawa shi ne kwanciyar hankalinki matata, shi ya sa na zaɓi da na yi shiru na kasance a hakan. Kamar yadda ba kya buƙatar ganina a cikin damuwa, ni ma ko kaɗan ba na buƙatar ganinki cikin damuwa. Umman Khalila, ko kaɗan ba na son na zama silar tarwatsewar farin ciki da murmushin da ke kwance a kyakkyawar fuskarki masoyiyata. Wani irin bugawa ƙirjin Umman Khalil ya har sai da ta dafe saitin zuciyarta ba tare da ta bari Abban Khalil ya fuskanci hakan ba. Cikin kwantar da murya da tausasa harshe ta ce, wane irin abu ne da faɗarsa yake ɗauke da waɗannan abubuwan? Abban Khalil, ko mene ne na san ba ƙaramin abu ba ne da har zai saka jajirtaccen mijina a cikin wannan halin. Idan har sanar da ni wannan abun zai sauƙaƙa ko yaye damuwar da annurina yake ciki, na shirya jin shi da juriyar sauraron sa ko da kuwa zai gusar da farin cikina. Gushewar farin ciki da kwanciyar hankalinki shi ne abu na biyu da na fi tsana a rayuwata bayan rabuwa da ke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.